A wannan rana ta 1 ga watan Oktoba, Babban Bankin Ƙasa CBN zai yi launching na e-naira, wato Digital Naira Stable Coin. So a wannan bidiyon za mu yi bayani akan e-naira, cikakken bayaninta da abubuwan da ta ƙunsa. Sannan kuma za mu duba mu ga me yasa ko kuma wane dalili ne ya janyo ma Babban Bankin Ƙasa ya ce zai yi implementation na wannan e-naira ɗin. Sannan kuma za mu duba yanayin amfaninta da rashin amfaninta da kuma yadda za ta taɓa tattalin arzikin ƙasar shi ma gabaki ɗaya. Saboda haka ku ci gaba da bibiyar mu, ku yi subscribing na channel ɗinmu, sannan a danna alamar ƙararrawa, a yi sharing domin 'yan uwa su amfana. To, abu na farko, menene e-naira? So e-naira dai shine digital version ne na naira, ma'ana naira ce amma mai ta intanet, ba wai normal naira ta takarda da muke kashewa ba. Wani lokacin ana kiransu da CBDCs, ma'ana Central Bank Digital Currency. Ma'ana su ma kuɗaɗe ne normal irin wanda dai Babban Bankin Ƙasa yake bayarwa. To amma waɗannan a intanet za a riƙa amfani da su, ba wai normal kuɗaɗe na takarda ba. So that Babban Bankin Ƙasa zai su haɗa gwiwa ne da kamfanin Bitt Inc, wanda kamfani ne na ƙasar Barbados. Wannan kamfani zai zo zai kafa shiyarsa a nan Najeriya, wanda shi za su yi haɗin gwiwa da Babban Bankin Ƙasa wajen ƙirƙirar wannan e-naira ɗin. Kuma babban dalilin da ya sa Babban Bankin Ƙasa ya zaɓi wannan banki, wannan kamfani, shine kasancewar cikin kusan jerin kamfanonuwa 100 da aka kawo masa, da aka duba cancanta da kuma matsayi, sai ga cewa kamfanin Bitt Inc shine ya zaɓa domin tabbacin aikin su mai inganci da aka gani da suka yi wa mutanen Eastern Caribbean countries, su ma an musu CBDCs, wanda kuma wannan kamfani shine ya implementation ɗinsa, kuma shine ya taimaka musu wajen ganin komai ya tafi normal. To wannan yasa Babban Bankin Ƙasa shi ma ya zaɓi wannan kamfani domin ya zo su yi aiki tare. Abu na gaba shine, shin wa zai riƙa yin e-naira ɗin nan? Babban Bankin Ƙasa ne za su riƙa yi ko kuwa yaya za a yi? So a bisa zance dai na gaskiya shine Najeriya ko kuma CBN ba mu da fasaha ko kuma ƙarfin fasahar da gogewa na harkar gudanarwa ta kuɗaɗen intanet da za mu riƙa tafi kantar da wannan fasahar. So that wannan yasa dole aka kirawo wannan kamfani na Bitt Inc, wanda shi za su zo su haɗin gwiwa da kamfanin da Babban Bankin Ƙasa, wato CBN, wajen ganin an yi implementation na e-naira. A zuwa yanzu dai CBN bai taɓa sa hannun jarinsa ko kuma bai taɓa haɗa alaƙa da wani private company ba, domin a ƙa'ida na monetary policy na CBN dole ne ya tsaya da zaman kansa. To amma tunda issue na e-naira ya zo kuma fasaha mu bata kai ba da ƙarfin technology ɗinmu, so da dole a ɗauko hayar wasu. Wannan ta sa aka ɗauko hayar kamfanin Bitt Inc, wanda zai zo zai kafa shiyarsa a Najeriya a matsayin limited liability company. Idan ya zo ya kafa shiyarsa a Najeriya, so CBN zai sayi kusan wani percentage na share ɗinsa, wanda da wannan za a riƙa amfani kuma wajen processing na harkar kuɗaɗen da za a biya su wajen yin wannan aiki da kuma kuɗin gudanarwa, tunda mu ba mu da kayan aikin da za a gudanar, su ne suke da kayan aiki, kuma dama aikin su ne, su za su gudanar da wannan aiki. To abu na gaba kuma shine, ta yaya za a yi e-naira ta zo hannun 'yan ƙasa? Ma'ana waɗanne hanyoyi za a bi? To a ɓangaren hanyoyin da za a bi akwai hanyoyi guda biyu: akwai level na wallet, sannan kuma akwai wajen launching stages. To za mu ɗauki ɓangare na farko, wato launching stages. A ɓangaren launching stages, ma'ana ɓangare biyu da za a sake ta har ta zo hannun 'yan ƙasa, CBN shi ya ce zai ɗau ragamar abubuwa kusan guda huɗu, ma'ana zai ɗau ragamar adadin da za a saki, sannan zai ɗau ragamar waɗanda za a ba, shi zai riƙa bayarwa, ma'ana ya karɓe kenan idan wani yanayi ya sa a karɓe ɗin. Sannan kuma akwai issue ɗin rabawa, wanda shine cikon na huɗun. A nan ne bankuna suka shigo, tunda bankuna su ne suke da alaƙa da kwastoma na ƙasa, ma'ana sauran 'yan ƙasa.
So that bankuna su ne za su yi wa mutane KYC da AML, wato anti-money laundering. Da wannan data ɗin za a karɓa daga hannun bankuna, su kuma a ba bankuna a matsayin dillalan da za su raba wa ƙananun masu asusu a cikin bankunansu. Sannan sai ɓangaren kuma stages, ma'ana ko kuma ce wallet tiers, ma'ana kashe-kashe ko kuma rabe-raben wallet ɗin da za a rarraba kashi-kashi, ma'ana kowace wallet akwai adadi na transaction da kuma adadin abin da za ta iya ɗauka. Akwai tier 1 wallet, ma'ana basics kenan. Ita wallet ɗin daily transaction limit da kuma abin da za ta iya riƙewa shine ₦50,000 kacal, kuma ba ta buƙatar asusun banki. Abin da dai kawai ake da buƙata shine ana da buƙatar hoton mutum da sunansa da ranar haihuwa da kuma jinsinsa, sai lambar waya. Amma me mun sani cewa lambar waya yanzu an yi integrating ɗinta, akwai lambar NIN a ciki. Saboda haka ko da mutum kai ya ɗauka ba BVN, so ta hanyar NIN ɗinsa za a iya kaiwa ga dukkanin bayanan da ake so. Idan ma wani al'amari ya faru na matsala ko kuma harkar tsaro da za a bincike shi, to za a iya kawowa ga har location ɗin da yake domin gudanar da binciken da za a yi. Sannan kuma sai wallet 2. Ita wallet 2 kuma, ita kuma daily limit na abin da mutum zai iya yin transaction shine ₦200,000. Sannan kuma zai iya ajiye mata kuɗi na da bai gaza ₦500,000 ba. Ita kuma abin da mutum ake da buƙata shi ma ana da buƙatar account na banki, sai kuma BVN kawai. Sai tier 3. Ita kuma tier 3 ita ma dai kusan irin tier 2 ne, sai dai me cumulative abin da za ta iya riƙewa shine ₦1 miliyan, kuma ita ma ana da buƙatar BVN. Sai abu na huɗu shine merchant level, ma'ana na 'yan kasuwa da sauransu. To a ɓangaren merchant level kuma akwai abubuwa da dama domin an ƙaƙƙara abubuwa. Ana da buƙatar account na banki, sannan ana da buƙatar BVN, ana da buƙatar anti-money laundering, ana da buƙatar su certificate na CFT da sauransu. Kuma ita ba a ƙayyade ma adadin abin da mutum zai iya ajiyewa a ciki ba, ma'ana ko nawa ne za a iya saka mata a ajiye mata. Wannan wallet ta masu business kenan. To abu na gaba kuma shine advantages, ma'ana meye amfaninta. Babban amfaninta dai kusan baya wuce dai abu ɗaya zuwa biyu. Ma'ana abu na farko shine za a samu sauƙi wajen kashe kuɗi da gwamnati take yi na buga kuɗaɗen takarda daga ɓangaren Babban Bankin Ƙasa. Sannan abu na biyu kuma zai sauƙin shine za a samu sauƙi wajen gudanar da harkokin kasuwanci ga 'yan ƙasa. Shi ma nan idan an samu free transaction, ma'ana kenan in za ka tura mun ko zan tura maka, a kyauta zan tura maka, ba wani charges. To amma mun sani kuma tunda su bankuna dama normally ne akwai charges da suke ɗorawa a kai, to ba mu san ya za a yi ba, shin free za a yi ko kuma ba free za a yi ba. Wannan dai masana dai har yanzu sun ce Babban Bankin Ƙasa bai fitar da al'amarin ko kuma bai haska abin yadda kowa zai fahimta ba, ma'ana ba a fito da abin ƙuru-ƙuru ba na yadda za a gudanar da harkar transaction ɗin. To sai kuma rashin amfaninta. Abu na farko shine waye zai riƙa controlling na e-naira? Mun sani dai monetary policy na CBN cewa CBN shi zai riƙa kula da harkar buga kuɗi. To amma a wannan session ɗin komai ba mu da fasaha, ba mu da kayan aiki, private company aka yi hiring za a yi partnership da shi. Kun ga kenan akwai matsalar cewa Babban Bankin Ƙasa shi ma ba shi da ikon control akan abin da.